Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in, sayyidina wa nabiyyina wa habibi qulubina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na hukunce-hukuncen juyayi. A kashi na farko, wato ko in ce zango na farko na wannan shiri, mun tattauna akan al'ahkamul amma, hukunce-hukunce da suka shafi dukkanin wani wato ainihin nau'i na juyayi da mutum zai yi. Mun faɗi hukunce-hukunce waɗanda suka shafe su. To amma yanzu muna so mu yi al'ahkamul far'iyya, wato mu ɗau mas'ala, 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 mu tattauna ta ta ɓangarori daban-daban don sanin fa'idarta a cikin addini da matsayin ita wannan ainihin tada ɗin ko kuma wannan nau'i na juyayi, menene matsayinsa a cikin addinin Musulunci. Daga cikin abubuwan da za mu tattauna a kansu akwai mas'aloli kamar haka. Na farko, 'yar shimfiɗa da za mu yi gajeriya shine wato larura, buƙata, wajabcin ya zamanto cewa mun raya al'amari na Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Kai, wajabci ko kuma buƙatuwar ruhinmu da buƙatuwar rayuwarmu zuwa raya al'amarin Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam, buƙatuwar da al'umma take da shi zuwa raya al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da kuma iyalan gidansa tsarkaka. Wannan al'amari idan muka lura za mu ga cewa wani abu ne wanda yake tabbatacce a cikin addini. Sannan abu na biyu da za mu tattauna a kansa a ainihin wato mabahasi na farko a cikin wannan bayanan namu shine akwai hanyoyi daban-daban waɗanda ake bi ake raya al'amarin manzan Allah da kuma Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam, musamman ta janibin abin da ya shafi baƙin ciki da kuma abin da ya shafi na farin ciki. Sannan kuma abu na gaba da za mu yi ishara zuwa gare shi, za mu yi nuni ga ainihin babbar hanya, muhimmiyar hanya, hanya mafi shahara a cikin al'amarin raya juyayi ta musiba, juyayin musibar da ta shafi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da iyalan gidansa tsarkaka, musamman as-sayyidatu Dahiratu Zakiya Fatimatu Zahra salamullahi alaiha da ‘ya'yanta Imamu Hassan da Imamu Hussein alaihi salatu wassalam da kuma mijinta Imamu Ali alaihi salam da ma sauran imamai da suka zo a bayansu. Sannan kuma za mu yi magana akan shi wannan kuka da kuma abin da ya shafi hukunce-hukuncensa da ma fa'idojinsa. To, kafin mu je ko'ina za mu ɗau wannan nukuɗa ta farko, shine cewa haƙiƙa raya al'amari na Imam Hussein alaihi salatu wassalam lamari ne wanda yake yana da matuƙar muhimmanci. Wato idan ka duba haƙiƙanin sunna ta fiyayyen halitta annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, za ka ga cewa da kansa ya raya al'amarin Husaini, kuma tun kafin abin ya samu Husaini, kuma ya nuna aji-aji na mabiya da maƙiya na Imam Hussein alaihi salatu wasalam. Wato shiriya da rahama da alkhairi yana tare da sahu da ajin mabiya Imam Hussein alaihi salatu wasalam. Bata, boni da kuma taɓewa ta tabbata ga maƙiya da magautan Hussein alaihi salatu wassalam. Wannan janibi na farko kenan. Saboda haka koda ba komai, tunda kuwa shiriya tana ɓangaren Husaini, bata yana ɓangaren magauta Husaini, to ashe ko dan mu san shiriyar nan Kuma mu san ɓatan nan, mu bi shiryan nan, mu kauce wa ɓatan nan. Ashe ya wajaba a gare mu mu san me ya faru da al'amarin Husaini, mu raya shi don mu raya zukatanmu da addininmu. Sannan mu san maƙiyan Husaini, mu san abin da suka yi wa Husaini, don mu ƙara raya zuciyarmu da addininmu ta kaucewa da barranta ga maƙiya Husaini alaihi salatu wassalam. Wannan kuwa za mu ga shi yasa imamai na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam suke ta bayani ƙarara, suke cewa a raya wannan al'amari na Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Akwai hadisi daga fiyayyen halitta annabin rahama Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wasallam yake cewa irta'u riyadal janna, yake cewa ku yi kiwo ko kuma ku kiyaye dausayin aljanna. Sai aka tambaye shi, qalu ya Rasulallah wa ma riyadul janna, aw ya Rasulallah ma riyadul janna, ya manzan Allah, sahabbai suka tambaye shi menene dausayin aljanna ɗin nan da za mu kiyaye shi wannan dausayin aljanna din, ko kuma da za mu shiga cikinsa mu amfana da wannan dausayi na aljanna din. Qala majalisu dhikri, sai manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce majalisosi, wato tarurruka da ake yi na ambato. A ambato ɗin nan za mu ga ambato yana da ma'ana da yawa. Wato idan akwai ambato na ka faɗi sunan abu, akwai ambato na ka tuna abu ta hanyar magana ko ta hanyar aiki. Su waɗannan iyalan manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam, waɗanda Allah ya gaya wa annabi cewa qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba, ka gaya wa al'umma ka ya manzan Allah, ni da na kawo muku wannan addinin musulunci wanda za ku shiga aljanna da shi ku tserata daga wuta da wannan addini, to fa bana buƙatar wani lada a gurinku. Lada na a gurinku kawai shine soyayya da biyayya ga makusantana. Manzon Allah bai ƙasa a gwiwa ba, kamar yadda daman baya ƙasa a gwiwa, sai da ya gaya mana ai alƙurba ɗin nan, sai da ya gaya mana su ne Ali da Fadima da Hassan da Husaini da bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Saboda haka al'amari majalisi na Imamu Husaini, na Imamu Ali, na manzan Allah, na Ahlul Baiti zikiri ne, tuna Allah ne. Sannan kuma a wani wajen Imam Rida alaihi salatu wassalam yake cewa man jalasa majlisan yuhyi fihi amrana lam yamut qalbuhu yawma yamutul qulub. La ilaha illallah. Imam Rida alaihi salatu wassalam yake cewa duk wanda ya zauna a majalisi a taron da ake raya al'amuranmu, ake faɗar zaluncin da aka yi mana, ake faɗar ilimin da muka zo da shi, ake faɗar falalanmu a wajen Allah, ake faɗar muƙaminmu a wajen Allah, ake faɗan hadisai da addini da aka karɓa daga gare mu ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Allah subhanahu wa ta'ala, to duk wanda ya raya wannan al'amari namu, to Imam Rida yake ta lam yamutu qalbuhu, zuciyarsa ba za ta mutu ba, yauma ya mutul qulubu, ranar da zukata suke mutuwa. Allah ka raya mana zukatanmu. Sannan Imamu Bakir alaihi salatu wassalam yake magana dangane da al'amarin Ashura, yake cewa kai idan fa Ashura ɗin nan ta kama, ko da kana nesa da haramin Imam Husaini, ko da kana nesa da Karbala, ya ce innal ba'ida yu'mi ilaihi bisalam. Idan kana nesa da haramin Imam Hussein alaihi salatu wasalam, daga duk inda kake a faɗin duniya, to kai nuni da sallama zuwa ga Imam Hussein, ka ce assalamu alaika ya Aba Abdullah wa alal arwahi allati hallat bi fina'ik, alayka minni salamullahi abada ma baqitu wa baqiya al-layl wan nahar.
Wannan sallama da ma wasu nau'o'i na sallama ga Imam Hussein alaihi salatu wassalam a bakin Imamu Bakir, cewa ko da kana nesa da shi Imam Hussein, to duk inda kake a faɗin duniya ka yi wa Imam Husaini sallama, ka ce: "Assalamu alaika ya Aba Abdullah, assalamu alaika ya Hussein, assalamu alaika ya shahid, assalamu alaika ya qatil al-abarat." Sallama nau'i nau'i na nuna goyon baya da alhini da abin da ya sami Imam Hussein alaihi salatu wassalam ka miƙa masa. Saboda haka ko a nan gurin za mu iya kallon wannan a babi na al'amarin babi na fiƙihu. Shi yasa maraji'u daga farko har zuwa yau suka ce al'amarin raya al'amarin Imam Hussein alaihi salatu wassalam da sauran imamai na Ahlul Baiti wani abu ne wanda yake zarura, dole ne a raya. Saboda menene? Idan aka raya shi, da raya al'amarin manzo da iyalansa ne zai zamanto cewa an san menene ya faru a tarihi, an san menene ya faru a cikin addini, an san wane ne yake tare da manzon Allah da iyalansa, an san wane ne suka yi makirci, suka yi zagon ƙasa ga manzon Allah da iyalansa, an san su wane ne suka gazgata Allah da manzansa, ba su ci amanarsa ba yana da rai, kuma ba su ci amanarsa ba har ya bar duniya, kuma ba su ci amanarsa ba har suka rayu da waɗannan Ahlul Baiti ɗin bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Da wannan raya al'amari na Ahlul Baiti ne za mu gane cewa su wane ne a zamanin manzon Allah wala Allah sun nuna suna tare da manzon Allah, wala Allah ba su nuna wata matsala ba, amma bayan wafatin manzon Allah ya alaƙar su da iyalan gidan manzon Allah take? Bayan wafatin manzon Allah ya suka yi wa iyalan gidan manzon Allah? Bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wani irin hali iyalan manzan Allah suka shiga, suka samu kansu a ciki? Saboda haka wannan abu ne karara, raya al'amarin Ahlul Baiti, raya al'amari na iyalan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana nuna mana haƙiƙanin me ya faru a tarihi. Sai mun koma baya ga tarihin nan ne za mu ga cewa ya addinin nan ya zo mana, addinin nan daga wa ya zo mana, addinin nan daga wa muke karɓa. Idan ka tsinci kanka cewa addinin nan kana karɓarsa ne daga magauta Fadimatu Zahra salamullahi alaiha, daga magauta Imam Ali alaihi salam, daga magauta Husaini, daga magauta Hassan, daga magauta sauran imamai, to tun a sannan ka sa alamar tambaya cewa a'a, shin wannan addinin da nake karɓa a gurin waɗannan shine addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bari, ko kuwa a'a, akwai wani kulumboto da aka yi ya zamanto cewa ba a karɓa daga iyalan manzon Allah ba, kuma sai aka canza ma'anar addinin, aka kawo mana wani abu daban saɓanin wanda manzon Allah ya bari, wanda iyalan manzon Allah suke a kansa? Ta ina za mu gane wannan? Ta hanyar tarihi, ta hanyar tunawa da waɗannan al'amura cewa ga abin da ya faru. Wannan tunawa kuwa ko ta fuskar zaunawa mutum ya ta bincike, ya ta bincike akan al'amarin. Ta yaya za mu sanar da mutane? Ta hanyar nuna musu wannan al'amari ɗin cewa ga fa abin da ya faru, Ashuran nan ta kama, Muharram ya kama, mu zauna da mutane mu nuna musu ga abin da ya faru a tarihi, ga abin da aka yi wa Imam Husaini, ga abin da aka yi wa Sayyida Zahara salamullahi alaiha, ita ma idan kwanakin shahadarta sun zo, idan kwanakin shahadar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sun zo, mu zauna da mutane mu nuna musu ga abin da ya faru da manzon Allah, ga umarnin manzon Allah da aka keta, ga wanda ba abu ba, ga yadda aka yi da manzon Allah. Idan shahadar Imam Ali ta kama, mu nuna wa mutane fa ga irin yadda aka yi wa Imam Ali alaihi salatu wasalam. Idan na Imam Hassan ya kama, duk sauran imamai idan al'amarinsu ya kama na shahada ne ko na haihuwa da wani al'amari da ya shafe su, mu tara mutane mu nuna musu, mu sanar da su Wannan al'amari ta haka ne za mu raya zukatanmu, za mu raya al'ummanmu da sanin hakikanin abin da ya faru a tarihi, sannan kuma ya ya faru ga ainihin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Mu kuma a yanzu menene nauyin da ya hau kanmu dangane da tarihin nan, dangane da manzon Allah da iyalansa, dangane da masoyansu, dangane da makiyansu, dangane da abin da aka kawo mana saɓanin nasu? Ta wannan ne za mu koma ga Allah subhanahu wata'ala muna masu ba da shaida, ya Ubangiji, yadda ka ce ɗin nan mu bi annabi mun bi shi, da annabi ya gaya mana mu bi Ahlul Baiti ɗin nan mun bi su, da annabi ya ce mana mu karɓa daga Ahlul Baiti mun karɓa daga gare su. Saboda haka wannan raya al'amari na Imamu Hussein alaihi salatu wassalam bil khusus wa bil umum, al'amarin manzon Allah da iyalan manzon Allah ta fuskar bin diddigin tarihi da kuma ganin abin da ya faru da kuma auna duk wani abu ya faru da ya faru akan ma'auni na ilimi da hankali, to zai ba mu lamuni a cikin addininmu, ya ba mu garanti cewa za mu yi addini wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake so abi. Karanta wannan al'amari da bibiyar al'amari na juyayi yana ƙara nuna mana yaya za mu yi ta'amuli da rayuwarmu idan muka tsinci kanmu. Wannan maganan malamai ce nake faɗa, cewa idan ka bibiyi al'amari na mazlumiya ta Ahlul Baiti, zai baka dama kasancewa to ni yanzu da na tsinci kaina yaya zan yi ta'amuli. Misali, na tsinci kaina yanzu ana zalunci. Idan ana zaluncin nan, zan duba zaluncin, zan duba yanayina, zan duba yanayin mutane, zan duba yanayin gurin da nake rayuwa da shi a cikinsa, sai in ga wani irin ta'amuli zan yi da wannan. Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya rayu da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, duk da cewa yana ƙarami. Sannan ya rayu da mahaifiyarsa a watannin da ta yi bayan wafatin kakansa fiyayyen halitta annabin rahama Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Imam Hussein ya rayu da babansa Imamu Ali alaihi salatu wassalam a tsawon shekarun da aka yi khalifa na farko Abubakar, da na biyu Umar, da na uku Uthman, har lokaci ya zo kan mahaifinsa Imam Ali alaihi salatu wassalam, lokacin da al'umma ta haɗu ta yi cabba ta yi mubaya'a ga babansa Imam Ali alaihi salatu wassalam. Har wannan lokacin Imam Hussein alaihi salatu wassalam yana tare da tajriba ta manzan Allah da koyarwa da tarbiyyar manzan Allah, yana tare da tarbiyya ta babansa. Lokacin da babansa Imam Ali alaihi salatu wassalam ya yi wafati, yana tare da ɗan uwansa Hassan. Bayan wafatin ɗan uwansa Hassan, ya zauna shekara da shekaru har lokacin da aka zo Imamu Hassan alaihi salatu wassalamu baya nan, bayan wato ainihin yarjejeniya da sulhu da suka yi da Muawiya, Imamu Husaini bai ɗauki takardar sulhun nan ya kekketa ta ba. Imamu Husaini bai rusa sulhun nan ba da ɗan uwansa Hassan yayi. Imamu Husaini bai ce ni yanzu ban yarda da sulhun nan ba. Imamu Husaini lokacin da ɗan uwansa yana sulhun nan bai ce ban yarda ba. Imamu Husaini lokacin da babansa yana da duk matakan da suka ɗauka ya bi, ya yarda da su. Wannan ya nuna mana cewa bibiyar tarihin Imamu Husaini alaihi salatu wassalam yana nuna maka cewa kowane zamani da kowane lokaci akwai irin matakin da za ka ɗauka. Shi isa malamai da suke magana cewa ai musuluncin nan ya zo Muhammadiyul wujudi ta hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya samu, wa Husainiyul baqa'i, sannan kuma ta wajen wanzuwa ta hanyar Imam Husaini. Me yasa? Imam Husaini yana da tajribar waɗannan iyaye da kakanninsa da suka taso baki ɗaya. Duk lokaci ya san irin tasarrufin da zai. Shi isa lokacin da yake da zaɓi kala-kala, ba a ce dole ko ka yi kaza ko a kashe ka ba, sai ya zauna bai komai ba, ya ringa wa'azi da bayanai daidai gwargwadon abin da damar da ya samu.
Amma lokacin da aka zo aka ce masa tofa ɗayan biyu, ko dai ka bi kafirci da zalunci ko a kashe ka, sai ce to a nan in na bi kafirci da zalunci na sunnanta sunna da har abada za a zo a ce na bi kafirci. In kuwa aka kashe ni to duniya za ta rayu akan cewa da ba ni da wani zaɓi sai kisa ko bin kafirci da zalunci, sai na zaɓi kisa don na wanzar da addini. Wannan shine al-Imam al-Husaini alaihi afdalus salati wassalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.